بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي الكبير المتفرد بالخلق والتدبير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan yabo da godiya ga Ubangiji mai girma da ɗaukaka, da salati wa Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, muna ƙara gode wa Ubangiji mai girma da ɗaukaka da ya haɗuwar waɗannan fuskoki masu daraja, masu albarka, kuma a guri mafi daraja, da nufin sauraron wannan muhadara wacce aka ce muhasabatun nafsi. A duka na bi matakai irin na gaisuwa ga dukkan 'yan uwa da suke zaune a wannan guri, tun daga kan wato iyaye, sauran 'yan uwa, abokanai na gwagwarmaya. Muna roƙon Ubangiji mai girma da ɗaukaka yawa wannan haɗuwa ta mu albarka, kuma abin da za mu faɗi, Allah ka datar da mu, Allah kuma ka sanya ikilasi a cikin abin da za mu ja hankalin kawunanmu. Wannan muhadara wato ta tafi akan waɗannan abubuwa kamar haka. Farko dai, yaya ma tarihin wannan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance har da aka fara da yau take 1445, mun shiga ta biyar, yaya aka fara? Wannan ta ɗaya, a mataki na ɗaya kenan. Mataki na biyu shine mahimmancin ma tarihi na ita hijira ɗin. Rubuta, in za ka rubuta wani abu, ko yanzu in tambaye ka yau kwanan wata na Almuharram nawa ne a matsayinka na musulmi, to yana da mahimmanci a ce ka sani. Maimakon a ce yanzu idan mutane sun kai 10, in za ka tambayi mutum bakwai daga ciki, duka za su ce maka yau 6 ga watan August ne. Amma ta iya yiwuwa watakila da wuya ka samu huɗu ko biyar waɗanda za su ce maka a'a, yau 19 ga watan Almuharram, kuma hijirar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1445. Zai yi wuya daga cikinmu, wanda kuma yana da mahimmanci a ce sanin wannan wato hijira ɗin. Sa'annan mataki na ƙarshe shine waƙafatun muhasaba. Ni in tsaya in wa kaina bincike, wannan shekara da ta gabata yaya tsakanina da Ubangiji na mai girma da ɗaukaka, ga irin abubuwa da Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya wajabta a kaina, tun daga kan abin da ya shafi tauhidi, ya shafi sallah, ya shafi azumi, ya shafi zakka, in ba ni da dukiyar zakka to wannan bata hau kaina ba, ya shafi aikin hajji, shi ma an ce sai da wadata da kuma horewa da sahalewa da lafiya. To wannan su ne kusan muhimmai daga cikin abin da za mu yi tsokaci a kai idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sahale mana. Allah ka sahale mana. Hadaf na muhadara ɗin shine tunatar da mu muhimmancin kwanan wata na musulunci. In mun ce na musulunci, muna nufin na hijira kenan. Yaya ma aka fara wannan yin aiki da shi ɗin? Yaushe ne aka fara, ko kuma yaya ma aka fara? Sa'annan kwaɗaitarwa da mu, da ni kaina da ku masu sauraro, dangane da abin da ya shafi muhasabatun nafs. Shin ka taɓa zama ka zauna kai tsakaninka da Ubangijinka kai ɗaya, ka binciki misali shekarar nan da ta ƙare na hijiran nan 1444, ka tuna wa kanka cewa wani ɓangarori ne ka yi daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta a kanka? Ina ne ka samu kake ga cewa abubuwan nan da ka yi ya dace da shari'a? Ina ne kuma kake ga cewa abubuwan da ka yi kai kanka ka san bai dace da shari'a ba?
Sa'annan to ya za ka yi ka gyara? Ya za ka yi idan abin da ake riska ne ana iya samunsa a yi ƙara'insa karama? Idan kuma abin da ba ƙara'i za a yi ba, ka roƙi Ubangiji mai girma da ɗaukaka, ka ta neman gafarar Ubangiji, Allah ka yafe mana.
Amin.
Sa'annan da sanya shekarar da ta riga ta wuce ɗin, wannan shekarar ka mayar da ita kamar wani tashin alkiyama ne ƙarami, ka ɗauka kai har kanka, ka ƙaddara wa kanka haka yanzu cewa kamar gani a gaban Ubangiji mai girma da ɗaukaka za a tambaye ni. To ma tambayar ka ɗauka tambaya ce mai sauƙi ta shekara guda kawai, abin da ka yi a shekara guda, shekarar nan da ta wuce, tun daga Almuharram na shekarar da ta wuce zuwa ƙarshen wannan Zulhijja. Ka zauna a ɗakinka ka ta lissafi cewa a watan Almuharram ga abin da na yi, a watan Safar ga abubuwa da na yi, a watan Rabi'ul Awwal ga abin da na yi, Rabi'ul Sani ga haka dai, har ka tafi Jumadal Ula, Jumadal Sani, har ka taho irin wato ƙarshen shekara. Shin ka taɓa irin wannan a cikin rayuwarka ko kuwa baka taɓa yi ba? To wannan shine yuhasabu fihi al-abdu nafsahu, kai kanka ka wa kanka bincike, ka bincika, ka wa kanka sakamako, ka yi kiyasin abubuwa da ka aikata. Kai kanka ka san abin da Allah ya ce a yi da abin da Allah ya ce kar a yi. Ka san waɗanda suke wajibabbu, ka san kuma waɗanda suke mustahabai ne, sunnoni ne, yaya su ma kai gogayya da su. Wannan shine. Sa'an nan sai muƙaddama da shiga yadda maudu'in yake. Ya ku ‘yan uwana, haƙiƙa mun yi bankwana da shekara ta hijira, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tashinsa daga Makka ya koma Madinatul Munawwara, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wannan shekarar ta riga ta wuce ta 1444, kuma daga cikin abin da Allah ya iba mana na kwanakan da za mu yi, na iya numfashin da za mu yi, na iya wato rayuwa da za mu yi a wannan duniya, ya riga ya huce a wancan shekarar, an rage mana, mun samu naƙasu. Amma ita zuciya tun da ba ta tsufa, saboda haka buri take ƙara yi, tana ƙara tunanin cewa a'a, zan yi kaza a wannan sabuwar shekara, zan yi abu kaza, zan yi abu kaza. Ba ta tunanin shin cewa za ta kai ƙarshen shekarar ko ba za ta kai ba. La yadri al-abd ma Allahu qadir fi. Bawa bai san abin da Ubangiji zai hukunta ba. To duk da baka sani ba, amma dai inda ka samu kurakurai a shekarar da ta riga ta gabata, to yanzu a wannan shekarar ka yi alkawari, ka sanya sharaɗi wa kanka tsakaninka da Ubangijinka mahaliccinka, ba za ka ƙara yin irin waɗannan laifuffukan ba, waɗannan kurakuran ba za ka ƙara yin su ba. Inda kuma ka samu naƙasu a ayyuka na farilla, to ka tabbatar wa kanka cewa za ka yi ƙoƙari ka cike waɗannan guraren, ka tabbatar da cewa irin hakan ba ta faru tare da kai ba. Wannan shi ne abin da ake so wato mu yi. Gashi mun fuskanci wani wata sabo a shekara sabuwa, wanda wajibi ne a kanmu kowane ɗaya daga cikinmu ya tsaya tsayuwa na ya tambayi kansa, sa'an nan ya lura, yuhasabu nafsahu, yayi wa kansa wato sakamako akan abin da ya aikata a shekarar da ta riga ta wuce, wanda daga cikin abin da Allah ya ɗiba masa na rayuwa an rage wasu abubuwa da yawa. Sa'an nan kuma a yanzu a wannan sabuwar shekara ya yi isti'idadi, ya yi shiri tsakaninsa da Ubangiji na wannan shekara da yanzu zai fuskanta. Duk da baka sani ba, ban sani ba, me Ubangiji zai hukunta a kaina, me Ubangiji zai hukunta a kanka. Shin rayuwar ta ma za ta kai ƙarshen shekarar? Rayuwarka za ta kai ko ba za ta kai ba? Amma duk da haka ya zama cewa tsakaninka da Ubangiji mai girma da ɗaukaka ka ɗauki irin wannan alkawarin, ya kai bawan Allah. To a gurguje ga yadda tarihin wannan hijira ɗin ya fara. Wato farko dai wannan tarihi na hijira na Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci babu shi.
Babu cewa in za a rubuta takarda ko wasiƙa ko wani abu, babu kwanan wata na hijira. Har manzo sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Ubangiji, babu haka. Har sayyidina Abubakar shi ma ya koma zuwa ga Ubangiji, babu haka. Sai lokacin da Sayyidina Umar ya zama shine khalifa, kuma khalifan ma bayan ya samu shekaru 3 akan wannan kujera ta mulki, to sa'an nan wasu daga cikin sahabbai suka fa fara neman cewa tunda yanzu musulunci ya faɗaɗa, ya girmama, ya kai ƙasashe daban-daban, kuma an aika ma'aikata daga cikin sahabbai su kira zuwa ga addinin musulunci, ya kamata wasiƙun da suke zuwa daga wajen shugaban ƙasa na musulmai, Amirul Mumini na Umar, ko kuma su gwamnoni wasiƙun da za su turo zuwa ga shugaban ƙasa, ya zama cewa akwai tarihi na kwanan wata. Wannan shine aka samu, wato wani daga cikin su sahabbai ɗin ya rubuta wa Sayyidina Umar cewa wasiƙunka suna zuwa, ya amiral mumini na, zuwa gare mu, amma babu kwanan wata. Haka mu ma namu suna zuwa gare ka, babu kwanan wata. Da can kawai abin da Larabawa suke amfani da shi shine yaƙe-yaƙensu, ko a ce amul basus ko amul fili ko amul kaza, da shine suke amfani. To yanzu wannan sai ya sa Sayyidina Umar, yaddar Allah maɗaukakin sarki ta ƙara tabbata a gare shi, bayan Abu Musa Ash'ari ya rubuta masa wasiƙa yana jan hankalinsa cewa muna neman lallai wasiƙunmu nan gaba su zama akwai kwanan wata, ya amiral muminina. Sai Sayyidina Umar ya tara sahabbai gaba ɗaya waɗanda suke tare da shi, waɗanda ba sa wasu ƙasashe ɗin a wannan lokaci, ya tara su, ya nemi shawararsu: to ga fa abin da ɗaya daga cikinku ya rubuto min, saboda haka yaya al'amarin yake? Ina neman istashiru li, ku bani shawarwari dangane da yadda za mu samu wannan, ba a'a wancan cewa a an yi kaza ne a shekarar kaza ko a shekarar amul basu ko amul fil ko amul kaza, a'a, ba wannan ba. To wannan yasa sahabban manzo, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare su, suka haɗu. Wasu daga cikinsu suka ce, to me zai hana mu fara rubutawa daga tarihi na sarakunan wato mutanen Paris, Iran kenan a yanzu. Da can ana kiran ƙasar ƙasar Farisa, kuma kafin musulunci ya ci ƙasar su suna bautar wuta ne, Allah ya tsare, kafin musulunci ya mamaye ya ci ƙasar. Kamar yadda Rumawa su kuma suna bin addini na Christianity. Da waɗannan dauloli su ne kamar a yanzu a ce maka Amerika da Rasha, haka da can suke waɗannan daulolin. To wasu daga cikin sahabbai suka ce, ya amiral muminina, ko za mu riƙa yin rubutu da abin da su Farisawa suke yi, wato na sarakunansu? Idan wannan sarki ya rasu, to sai a riƙa rubutu da tarihinsa, ai daga shekara, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Wannan sahabbai ba su karɓi wannan ba, suka ce a ba za mu yi haka ba. Sa'annan wasu daga cikin sahabban suka ce, a'a, to mu riƙa yi mana da abin da ya shafi tarihi, a rubuta arƙam waɗannan lambobi na abin da ya shafi miladul masih. Shi ma nan sahabbai suka ce a'a, babu, ba haka ne ya tara mu ba, suka ƙi haka. Wasu suka ce, to mu yi wannan hijira, mu rubuta tarihin hijirar daga lokacin da Allah ya aiko annabi rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya zama nabiyullah. Tun daga wannan shekara mu so mu rubuta lambobi na wannan abin da ya shafi hijira. Amirul Muminina bai ce musu wani abu ba, bai ce eh ko a'a ba, abin da ya ji bai abin nan ɗinsa ba. Sa'annan wani daga cikin sahabban ya ce, to mai zai hana mu fara rubutun daga miladun nabi, lokacin da aka haifi annabi, daga lokacin da aka haife shi mu fara rubuta hijira daga wannan. Sai da Umar dai bai ce musu wani abu ba, sai lokacin da wani daga cikin sahabban ya kawo cewa to mu fara rubutun daga hijirar annabi mana sallallahu alaihi wasallam. Shine Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu Yardar Allah madaukakin sarki ta ƙara tabbata a gare su, dukkansu sai suka yi ittifaki cewa eh, mun yadda a fara wannan rubutun hijira daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma Madinatul Munawwara, domin hijirar ita ce fara kat bainal haqqi wal batil, ita ce wacce ta raba tsakanin abin da yake gaskiya da ƙarya, ta raba ɗaukakar musulunci da wato da wancan tozarci da waɗancan maƙiya addinin Allah suke wa musulmai a cikin garin Makka, domin ana tozartar da musulmai, ana cin mutuncinsu. Saboda haka suke zuwa suna ta roƙo. Gashi kuma Madinatul Munawwara a Bai'atul Aqaba a saniya an samu sama da magidanta 70 sun zo sun musulunta a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun koma Madina. Saboda kaga a cikin Madinatul Munawwara bayan Aqabatul Ula, a Bai'atul Aqaba al-Ula, waɗanda aka samu wasu ƴan mutane wanda ba su da yawa suka fara musulunta, to kaga Madina ta zama garin musulunci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa sahabbansa izini cewa su tafi zuwa ga Madinatul Munawwara, amma shi yana nan sai Allah ya umarce shi, ya bashi izinin cewa ya tafi. Sai na Abubakar yana zuwa, Ya Rasulallah, yaya, ya rasu, yaya?" Amma duk da haka sai lokacin da Allah ya ce masa ya fita tukunna ya tafi. Sa'an nan ya fita, ya je ya nemi Sayyidina Abubakar, suka fita. Domin fitar ma haɗari ne, fitar ka tafi ka yi ƙaurar haɗari ne, bayan ka bar dukiyarka, ka bar 'ya'yanka, ka bar duk wata harkokinka, to ka fita ɗin ma in an ganka haɗari ne, ranka yana cikin haɗari, ta iya ruwa a rasar da rayinka a wannan lokacin. Amma a haka musulmai ɗin suke suɗaɗewa su tafi. To wannan yasa Sayyidina Abubakar da shi manzo sallallahu alaihi wasallam, to ba kan wannan maudu'in muke ba, muna kan maudu'i ne. To daga wannan lokaci ne sai na Umar ya yadda ya ce to mu fara rubutu daga wannan hijira. Kun san kuma an samu kusan shekara wajen kusan 13 da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin garin Makka. Daga ciki an wajabta abin da ya shafi kadaita Ubangiji, sallah, duka an wajabta waɗannan abubuwa ana yi. Amma sauran waɗancan daga cikin arkanul Islam sai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koma Madinatul Munawwara sa'an nan aka abun nan. To wannan shine abin da sahabbai suka tattauna. To bayan wannan tattaunawar kuma sai aka tsaya, to daga yaushe ne kuma za a fara cewa wata na ɗaya? Daga wani watan ne za a fara lissafin cewa wannan shine wata na ɗaya, wannan kuma shine wata na ƙarshe, wato watan 12? To shi ma nan an samu shawarwari da yawa daga gurin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce a mu fara daga wato hijirar da manzo ya yi a watan da ya yi. Wasu suka ce a'a, mu fara daga sharu Ramadan. A'a, wasu daga cikin sahabban suka ce a domin yana da muhimmanci, a watan ne Allah ya saukar da Alkur'ani min lauhil mahfuz ila sama'id dunya jumlatan wahida, a dunkule. Saboda haka mu fara daga wannan watan ya zama shine a wata na ɗaya. Wasu sahabban su ma duk su abin nan ɗin cewa eh sun abin nan ba. Wasu suka ce to mu fara mana daga Rabi'ul Awwal ɗin, domin a watan ne ai Annabi ya hijira ya koma Madinatul Munawwara, mu fara daga shi mana. Shi ma dai ba su samu muwafaka ba. Aka ci gaba da irin waɗannan muhawara har sai aka dace, wato dacewa kuwa shine tsakanin na'am, a nan ne aka samu dacewar waɗannan sahabbai manya-manya guda uku, wato Sayyidina Umar da Sayyidina Usmanu da Sayyidina Aliyu, cewa a fara wannan tarihin hijira ɗin ya fara wata na ɗaya, ya fara daga Almuharram, wannan watan kenan da muke ciki, ya fara daga shi, domin sai ya zama cewa an gama aikin hajji, sai a ɗauka shekara ta ƙare kenan, an gama aikin hajji.
A wannan shekara ta ƙare, yanzu kuma Almuharram sai mu shiga shekara sabuwa. To a nan sai aka samu ittifaƙi na amincewar waɗannan manya-manyan sahabbai guda uku, suka ba da amincewarsu cewa ya sun yadda ya zama cewa farkon watan da za mu fara lissafi da shi shine daga Almuharram, ƙarshen shekara shine ya zama Zulhijja. Wannan a nan ne aka samu wannan muwafaka na waɗannan manya-manyan sahabbai, yardar Allah madaukakin sarki ta ƙara tabbata a gare su. Sai aka fara wannan lissafi na wannan wato hijira ɗin nan, ya fara daga shekara ta Almuharram. Almuharram sai ya zama shine wata na ɗaya, Zulhijja kuma sai ya zama shine wata na ƙarshe daga lissafin shekara. Wannan shine ɗan tarihin yadda abin nan na hijira ya fara. Sai kuma mahimmancin yin amfani da shi hijira ɗin, tarihi na hijira ɗin wajen rubuce-rubucenmu, musamman mu al'ummar musulmai. Kamar maganar da na yi a can baya, ta iya yiwuwa da yawan ma'anan in an tambaye mu yau Almuharram kwanansa nawa, ta iya yiwuwa da yawan mu ba mu sani ba, amma da yawan mu mun san cewa yawan kwanan wata na August kaza ne. Mafi yawan mu mun san wannan. To wannan yana da muhimmanci lallai, saboda abin da Allah madaukakin sarki ya tunatar da mu a cikin Alkur'ani: inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Waɗannan lissafin watanni tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai su ne waɗannan watanni guda 12. Waɗannan watanni daga cikinsu akwai guda huɗu masu daraja, masu alfarma, wanda al'ummar musulmai a wancan lokaci ma an ce kar su yaƙi, kar su komai a cikin waɗannan watanni ɗin. Sa'an nan an samu hadisi ma daga wurin Mustapha sallallahu alaihi wasallam, wanda Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wanda yake nuna cewa lallai Annabi Rama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya taɓa jan hankalin mutane a cikin huɗubarsa ta Hijjatul Wada, inda yake cewa: ala inna zamana qad istadara ka hay'ati yawmin khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sana 12 shahran. Mai muhimmanci wanda Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, a wannan hajin bankwana ya jawo hankalin al'ummar musulmai, ya tunatar da su akan abin da ya shafi wato wannan muhimmancin yin amfani da abin da ya shafi lissafi na ita hijira ɗin. Kuma a cikin hijiran ne Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana abubuwa da yawa. Wa qad ja'ala Allahu ta'ala miqatan lil alam. Allah ya sanya wasu gura matakai matakai waɗanda za mu gabatar da ibadunmu a cikin waɗannan watanni na abin da ya shafi wato hijira ɗin. Sabon manzo, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, sun tambayi Annabi: yas'alunaka anil ahilla. Wannan tambaya ce da suka yi. Su tambayar da suke yi, menene dalilin da yake sawa shi wata ya saba wa rana, sai ya fito ɗan ƙanƙani, ana nan kuma sai ya girma ya girma, idan ya kai kwana 14 ko 15 a haskensa ya cika, sai kuma ya rage, ya dinga raguwa, yana ƙanƙancewa har sai ya zama ɗan ƙanƙani? Me yasa ita rana ba ta yin haka? To wannan su tambayar da suka yi, suna so su san dalili, amma wannan ilimi ne na masu balaga. Sai Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya amsa musu da abin da ya fi wannan muhimmanci. Ba amsa musu tambayar su ba, sai aka amsa musu da wani abu wanda ya fi wannan tambayar da suka yi muhimmanci, na sanin me yasa yake zama ƙarami kuma ya girma sa'an nan ya kankance. Sai aka ce musu: a'a, ai qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji. Ka gaya musu ya Rasulallah, Ka ce a'a, dalilin da watan yake fitowa ɗan ƙanƙani, sa'an ya riƙa girma ya girma ya kuma ƙanƙance, dalilin waɗannan abubuwa na shi wannan wata, don ku san lokuta ne. Abin da ake so ku sani ba wai dalilin me yasa ake fitowa ƙarami, me yasa ake girma, me yasa ake ƙanƙancewa, ba wannan ne ake so a sanar da ku ba. Abin da ake so ku san akwai lokuta da Allah ya shar'anta mana yin ibadu a ciki. Wannan shine yafi muhimmanci. Ba a gaya muku ba dalilin da yasa yake zama ƙarami ko yake zama babba, ga abin da yafi muhimmanci a tare da ku. Saboda haka sai aka ce mawaqitu linnasi wal Hajj, lokuta ne da za ku san ga abubuwa da Allah ya wajabta mana tun da kan aikin haji ko yin azumi ko a'a wanda suka shafi kafara ya same su ko a zihari ko abin da ya kama da irin waɗannan abubuwa. Domin shi watan abu ne da yake fitowa mahsus, gashi kana iya ganinsa idan ya fito, ni na iya gani, kai ma kana iya gani cewa yanzu jinjirin wata, alamu da yake nuna cewa jinjirin wata ya kama, a'a wata ya ƙare. A duk lokacin da muka ga alhilal a farkon dare, to mun san cewa yanzu mun shiga sabon wata, watan da da muke ciki ya ƙare. Don a nuna maka wannan alamar, ba kamar rana da take fitowa kullum ta fito ba sa'an nan kuma ta faɗi. A'a, don ka gane cewa yanzu daga zarar ka ga wannan ɗan ƙanƙanin abin da ya shafi hilal ɗin jinjirin wata, to ka san cewa yau 1 ga wata kenan na Almuharram ko kuma watan da ya kama ɗin, saɓanin wato ita rana. Saboda haka don mu san waɗannan muhimman abubuwa, saboda haka lallai don mu san waɗannan muhimmancin waɗannan al'amura, saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta mana wannan. Sa'annan idan rana ta faɗi da kalar sharul jadid, mun gane cewa yanzu wata sabo ya kama, sa'annan wata kuma wancan ya ƙare, saboda mun ga cewa wani ya kama ɗin. Sa'annan da su ne kuma muke iya gane abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana, kamar yin azumi, kamar yin abin da na faɗa, aikin hajji a watannin. Mun san watanni na aikin hajji su ne waɗannan guda uku, tun daga Zulqa'da, Zulhijja, na'am, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, waɗannan ashhurul Hajj da sauran waɗannan watanni waɗanda ake so mu san cewa mahimmancin dalilin wata da yake ɗan kamawa waɗannan wannan ƙaramin, sa'an nan ya kuma mu gan shi ƙarami a farkon kamawarsa, sa'an nan kuma ya ƙanƙance a ƙarshensa. Sa'an nan masu kafara ko a'a, Allah ya tsare, wani ne ya yi kisa irin na haɗa na kure, a zai yi kafara, zai yi azumi guda wato na watanni guda biyu, shaharaini mutatabi'aini, duka dan ya san waɗannan. Yanzu ya fara azumi a wannan wata, zai yi watanni guda biyu. Ko a'a, wanda yawa iyalinsa zihari ne, ya sifanta iyalinsa da mahaifiyarsa, ya ce wa iyalinsa: "Anti alayya ka zahari ummi, ni ina kallon ki kamar bayan gyati mata." To wannan yanzu bata halarta tare da shi ba, sai ya yi wato wannan kafara ɗin da sauran abin da Allah ya wajabta a kansa. Sa'annan mu san waɗannan kuma mu yi ƙoƙari mu dasa wa ‘ya'yayenmu sanin mahimmancin yin amfani da ita hijira ɗin. Wannan yana da mahimmanci ƙwarai, kamar yadda Turawa wato suka yi ƙoƙari suka shigar da waɗannan abubuwa, duk da kasancewar ba za ka iya fahimtar cewa watakila jajircewa da suka yi wajen neman sai sun sa ana amfani da shi, muna so ko ba ma so, duk abin da za su rubuta za a sa kwanan watan a jiki, duk abin da za a yi za a sa kwanan watan a jiki. Kaga sabanin mu ko kai. Amma idan zan yi na sa kwanan wata na hijiriya, kai ma ka sa, wancan ma ya sa, wannan zai zama ya dasu a cikin zukatanmu wajen yin amfani da shi. Sabanin yau da sai dai a bari ka je ka tambayi malam wani, watakila shi ma malam wani masara ta dame shi, bai ma san yau kwana nawa ba ne, ce bari sai na duba kalanda. Da yawa haka al'amuran suke, saboda kuma abin da ya jawo mana haka rashin yin amfani da abin da ya shafi kwanan wata ɗin. Amma su sun tilasta wa kansu duk wasu abubuwa da za su yi, wato sai sun rubuta wannan kwanan wata. To haka mu ma ya kamata Lallai lallai mu tilasta wa kanmu ɗin. Yanzu ba kamar irin ƙasashe da suke amfani da abin da ya shafi wato kamar Saudiya ko sauran ƙasashe na musulmai, su ne wanda kullum duk abin da za su yi za su riƙa rubuta tarihi na hijira ɗin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana da kyau lallai mu yi ƙoƙari mu abin nan ɗinsa don mu tabbatar da waɗannan abubuwa a tare da mu. To wannan shine abin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi ita hijira ɗin. Sai tsayawa da kanka wajen yi wa kanka hisabi ma'a waƙafatin muhasaba, wato tsayuwa da za ka yi kai bawan Allah ka wa kanka wannan hisabi ɗin. Gashi dai shekara ta hijira ta 1444 ta huce, gashi yanzu mun shiga sabuwar shekara ta 1445. To kai a matsayinka na musulmi, ni a matsayina na musulmi, la yahtafilu bi awamin madat. Me za ka tozartar da kuɗinka, ka lalata kuɗinka, har ka sa a yi maka wani kek mai kuɗi da yawa ka tara, ana wani fa ana buga hannu ana menene, ga babban aiki a kanka. Shin ka waiwayi tsakaninka da Ubangijinka mai girma da ɗaukaka a shekarar da ta ƙare ko shekarun da ka yi? Ka taɓa tuna cewa yanzu daga lokacin da ka balaga har zuwa yanzu wani mataki ne, wani abubuwa ne wanda ka gabatar wanda dai ka tabbatar Ubangiji haka ya ce a yi, kuma ka nemi dacewa a wajen Allah ɗin? Wani abubuwa ne ka yi waɗanda suke ba su dace ba? Wannan shi ne ya fi muhimmanci akan a kai ka zo kana wannan ai birthday na abin nan ɗin, abin da ya shafi haihuwarka ko menene. A'a, la yahtafilu bi amin maza kada aqbala, ko kuma za mu shiga sabuwar shekara za mu yi kaza. Abin da yake mafi mahimmanci shine ka tsaya tsayuwa ta wa kanka sakamako, fa yuhasabu amma qaddama wa akhara. Menene ka gabatar a shekarar da ta gabata wanda bai dace ba? Kai kanka ka san bai dace ba. Allah ne ya rufa maka asiri, ya suturta ka har ya jefa saboda ni'ima ma irin ta Ubangiji, ya sanya yabanka, wasu bayan Allah suna yabanka, kai mutumin kirki ne. Amma yau inda za a kwaranye abin da ka yi tsakaninka da Ubangiji na sabawa Allah, sai mutane su riƙa tur da kai ko su yi tur da Allah ya tsare. Amma saboda rufa asiri irin na Ubangiji mai girma da ɗaukaka, to kai da kake da wannan babban abu a kanka, sai ka manta, ka dawo har kake wasu raye-raye da tsalle-tsalle na abin da ya shafi wannan shekara, bayan ka yi hasarar daga cikin abin da Allah ya eba maka, an ka samu raƙasu, ka samu raguwa, an rage shekarunka, an rage kwanakanka, an rage numfashinka. Amma duk baka tunanin wannan, kana tunanin cewa saboda zuciya ita ba ta tsufa, buri ne da ita. Ko ɗan adam baya iya tashi, zuciyar tana nan da buri, zai yi kaza, zai yi abu kaza, zai na son abu kaza. Wannan zuciya kenan. To wannan haka ake so ka yi kai kanka, ka yi wannan irin binciken abin da ka gabatar, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake ce mana: ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku waɗanda kuka yi imani, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowace numfashi ni in yi tsokaci, me na gabatar wanda zai amfane ni a ranar tashin alkiyama gobe? Me ka gabatar wanda zai amfane ka a ranar tashin alkiyama gobe? Me ka gabatar? Ni me na gabatar? Shin abin da na gabatar din ya dace da tsari irin na shari'a? Haka aka ce a yi? Eh, haka na yi, kuma ina neman muwafaka, dacewa a wajen Ubangiji. Wannan shine yafi muhimmanci a tare da kai ya bawan Allah, shine yafi muhimmanci. Shin baka tunanin duk abin da ka gabatar ɗin nan za a tayar da kai a gaban Ubangiji ba riga, ba sutura, ba galo, ba takalmi, ba komai? Baka tunanin wannan? Zaka tsaya kuma ka karanta abin da za a ce maka: iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai.
Da kanka ka karanta abin da ka gudanar a cikin rayuwarka gaba ɗaya tun daga balagarka, ya isar maka. Domin dama Allah ya ba mu labari a yau, kullu insanin alzamnahu da'irahu fi unuqi. Aka ce wani abu ne kamar abin da yake rikodin ɗin abubuwa, shine kowa zai tashi da shi. Ya tashi da shi kawai sai a buɗe maka ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma. To shin kana tunanin irin zuwan wannan rana? Kana tunanin abin da ka aikata na alhairi ko na rashin alhairi za a tambaye ka a wannan rana? Har ka manta da wannan, ya kai bawan Allah, kake tsalle-tsalle da tunanin cewa ka samu shekara kaza ko yau shekara kaza da haihuwarka. Ya kai dan uwa musulmai, ka tuna wannan. Tu'raduna la yawma tu'raduna yawma izin ne ko tu'raduna la takfa minkum kafiya. Ranar da za a bujiro da mu gaba ɗaya a gaban Ubangiji mai girma da ɗaukaka, babu wani abu wanda zai ɓuya a tare da shi. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Ba za a zalunci kowa daga cikin ɗan adam ba. Za a sanya sikeli wanda zai gwada wato ayyukan da muka aikata na alhairi ko na rashin alhairi. Babu wani abun nan a irin wannan rana, domin za a kawo maka ne gashi kawai kai kake aikata aiki. Idan ɗan adam ma ɗan uwanka Allah ya bashi ilimi ya ƙirƙiri yanzu karatun nan da muke yi, bayan mun tashi sai a sa ana ganin cewa gashi haka muke yi. To ina wanda ya halicce ka, ya kai bawan Allah? Ya kake tunanin wanda ya halicce ka kuma? Ya za ka iya tsere masa? Ina za ka shiga ka saba masa ce bai sani ba? Babu, babu, ya kai bawan Allah. Wani hadisi ma na manzo sallallahu wanda Sayyidina Umar kai yake jawo hankalinmu, yana cewa hasabu anfusakum qabla an tuhasabu, mu wa kanmu hisabi kafin Allah madaukakin sarki ya mana, mu gwada nauyin ayyukanmu na alhairi da nauyin ayyukanmu na sharri, wato kafin a gwada, qabla an tuzana alaikum. Sa'an nan mu ƙawata ayyukanmu, mu yi ayyuka kyawawa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu akan ihsani, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani kenan, duk abin da ka zo ka kyautata yin wannan abin dan Allah, dan neman yardar Allah. Ba ruwanka da wani magana mai magana, ba ruwanka da zargin mai zargi, ka yi abu dan Allah, dan neman yardar Allah, sai Allah ya maka muwafaka. Allah ka yi mana muwafaka, Allah ka datar da mu. Kafin wato a gabatar da mu a gaban Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Ya kai bawan Allah, shi hisabun nan wato shi ne kai da kanka wato ka yi ƙiyasi maganganunka, ayyukanka, waɗanne ne kyawawa, waɗanne ne marasa kyawu. Gashi ma yau Allah ya jarrabe mu da wata musiba da ta faɗo mana, ka ji mutum yana wa kansa addu'a, mummunar addu'a. Wannan kuma ba yara kaɗai ta tsaya ba, har ma manyan. Yana cewa shi in bai yi kaza ba Allah ya tsine masa, wal iyazu billah. Ko Allah kare ya sa shi a gidan aljanna, ko Allah ya sanya shi a gidan wuta in dai bai yi abu kaza ba, ko uwarsa kaza ta yi, wal iyazu billah. Ya kai bawan Allah, annabin rahama tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, tafiya ake yi sai wani ya la'anci raƙumarsa, dabba ce fa, ya tsine mata. Sai annabi ya ce to duk ku tsaya, ba za mu tafi da wannan dabbar ba da take la'antacciya, kan la'antar ta bi mu ta shafe mu, ko dai ka san yadda za ka yi da ita, amma ba za mu tafi tare da ita ba. To ina ɗan adam kuma kai da kanka, wannan abu kuma ya shiga bakunan yaran mu, kai ka ce wani abu ne mai kyawu, wal iyazu billah. Dan adam shi da kansa ya la'anci kansa, ya ce ma Allah ya la'ance shi, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Wannan wani irin rashin tunani ne? Dabba fa, annabi ya ce to ba za mu tafi ba, ba za ta shiga cikin tawagar mu ba, mu yi tafiya da ita. To kai kuma ka tsine wa kanka, ka ce Allah ma ya tsine maka. Allah ya sauƙi, Allah ya tsare mu. Wannan mummunan abu ne.
Mu bar irin waɗannan abubuwa su fita a cikin bakunanmu, mu sanya kyawawan kalmomi a cikin bakunanmu, ba kalmomi waɗanda suke abin zargi ba. Allah ka tsare mu. Daga cikin fa'idoji da ɗan adam zai samu idan yana binciken ayyukansa shine shi kansa bawa ya tabbatar da cewa menene haƙƙin Allah da Allah ya ɗora min a kaina. Yas'alu nafsahu, kai kanka ka tambayi kanka, hal qama bi hadha al, shin na ba da wannan haƙƙi da Allah ya ɗora min ko ban bayar ba kamar yadda ya dace? Shin in riƙa yin muɗala'a, ina bibiyar ayyuka na, ni kaina na san abin da na yi ba mai kyau ba, ko da Allah ya rufa min asiri ba wanda ya sani. Tunda ba a yadda daman mutum bayan ya saba wa Allah bai zo yana faɗa, shi ma kansa saɓan Allah ne, saba wa Allah ne, babban sabo ma. Bayan Allah ya rufa maka asiri kuma ka zo kana cewa ka yi kaza, ka yi kaza. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Sai dai bawan da yake zaluntar kansa shi ne bayan ya saba wa Allah, Allah ya rufa asirinsa, kuma ya zo yana magana, yana gaya wa waɗansu waɗanda ba su sani ba. Wannan Allah ya tsare mu. Wannan ba ɗabi'a ce irin ta musulmi ba. To idan kana karanta laifuffukanka, to wannan shi zai sa ka gane to yaya za ka yi ka magance waɗannan abubuwa, ka daina yin waɗannan abubuwa, ka wa zuciyarka faɗa. Tun da zuciyar nan Allah madaukin sarki ya ce innan nafsa la'ammaratun bisu'i, kuma an ce mana wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah. In ma wani ɗan adam ne daga ciki wanda zai zo ya ingiza ka yi, to yi ƙoƙari ka nesance shi, ka ja baya da shi, tunda Allah ya ce minal jinnati wan nas, qul a'udhu bi rabbin nas. To a ƙarshe sai aka ce minal jinnati wan nas. In wani mutum ne wanda zai ingiza ka wajen sabawa Allah, to abautarka da shi ba ta da amfani, kusancinka da shi ba yi da amfani, ka yi ƙoƙari ka ƙaurace masa. To wani sakamako za mu samu idan ni nawa kaina irin wannan muhasaba, idan kai kawa kanka irin wannan muhasaba, wani amfani ne wanda kai za ka samu ni ma zan samu? Ɗan kasuwa ba zai ce ya ci riba ba, in dai ƙwararren ɗan kasuwa ne. Muƙaddara ya sa jarinsa miliyan 5, yanzu ƙarshen shekara ta zo, dole sai ya tabbatar da miliyan 5 ɗin gata a nan tukunna. Sa'an nan ya koma ya ga cewa to yanzu shagon nan ma ai kaza ake biya, to ya cire kuɗin shagon. A'a, yaron da muke kasuwanci da shi mun yi alkawari da shi a duk lokacin da aka samu riba kaza shi yana da kaza a ciki, to na ware masa kaza. To yanzu me ya rage? A'a, kaza ne ya rage, to yanzu na san ni ne na ci riba kaza. To dole sai ka san meye Allah madaukakin sarki ya wajabta a kanka wanda yake farilla, wani abubuwa ne na nafulfulu, wani abubuwa ne wanda yake mustahabai, sunnoni da sauransu, wanda wannan wajibi ne in yi, wannan wajibi ne in kaurace. To sai ka san irin waɗannan abubuwa, ya kai bawan Allah. Idan ka san haka wajen yi wa kanka irin wannan hisabi, to sai ka ci ribar wannan hisabi din, sai ka samu sakamakonsa, ka ji daɗin wato wannan. Imamu Ibn al-Qayyim yake cewa da kuma hasarar da za a samu ma, Allah ya tsare. Idan an samu hasara, shi ɗan kasuwan ya san cewa an samu hasara. Yana cewa shi wannan hanya da za a bi ɗan adam yawa kansa sakamako shine ya fara da farillai, abin da yake wajibi ne, tilas ne a kansa ya yi. Idan ya tunatar da kansa waɗannan farillai ya yi su, ko kuma an samu naƙasu, tawaya, to ya zai iya cike wannan tawayar? Shin ana iya cike wannan tawayar? Eh, ana iya cikewa. Ana iya ramawa? Eh, ana iya ramawa. To sai ya rama. A'a, ba a iya ramawa, to yaya zan yi? Sai ita istighfari, sai ita istighfari. Domin daman maluma sun ce mana musiba tana sauka da yawan saɓon Allah, sai Allah ya saukar da bala'i, kuma ana ɗauke bala'in wato da tuba. Idan bayan Allah suka tuba suka koma zuwa ga Ubangiji, sai Allah ya ɗauke musu wannan bala'i. Allah ka ɗauke mana. To idan ka san haka, wannan sai ya zama cewa ya amfanar da kai sosai. Inda ake riska sai ka riska, ko.
Duba ku ga irin karantarwar Mustapha sallallahu alaihi wasallam. Sallah fa ka gama, amma a ƙarshen sallar daga cikin farkon azkar da ake yi shine ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Ai ta iya yiwa wani bawan Allah sai ya ce, a to ai inda ake neman gafara watakila a gurare ne wanda na saba wa Allah, amma nan ai bautar Allah na gama, kuma abu ma mai muhimmanci, domin sallah awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, ita na gama. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karantar da mu, ya kwadaitar da mu, duk da ka gama ibada din, bin Allah ne, ka sake neman istighfari, kana neman gafarar Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Wannan akwai hikima babba, ya kai bawan Allah, a cikin wannan aiki akwai hikima babba. To ina kuma idan saba wa Allah kai? Ya kamata mu tambayi kanmu wannan. Gashi nan aikin lada ne babba bayan na gama sallah, amma abin da zan fara azkar dina da shi shine astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Gafarar Allah, ina neman gafarar Allah, ina neman gafarar Ubangiji, duk da kasancewar aikin da Allah yake so ne na yi. Don me? Don a kwadaitar da mu wajen bin Allah, a kwadaitar da mu wajen kusantuwa, bawa ya zama mai kusantuwa zuwa ga Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Ya kai bawan Allah, sa'an nan kuma ka yawaita wato yin istighfari. Idan abubuwan da ka aikata marasa kyau ne, to ka riƙa neman wato bayan ka tuba tawbatan nasuha, sai ka ta neman istighfari, kana yawan istighfari kuma kana kyawawan ayyuka, domin Allah ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'ati. Ai kyawawan ayyuka suna tafiyarwa da miyagun ayyuka. To sai kai waɗannan kyawawan don me? Don su share waɗancan miyagun ayyuka. Ya kai bawan Allah, ra'asul mali, ƙwaƙƙwaluwar kuɗi, wato ƙwaƙƙwaluwar aikin da ake so ka yi su ne ayyuka na farilla, su ne abin da Allah ya wajabta maka. Farko, kadaita Ubangiji mai girma da ɗaukaka, tabbatarwa da cewa babu abin bautatawa da gaskiya sai Allah. Lallai ka riƙe wannan. Wannan alkawari ne wanda Allah ya dakanta: wa iz akaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatihim wa ashhadu ala anfusikum alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Wannan shaida ce da kowane ɗaya daga cikin mu yayi a gaban Ubangiji mai girma da ɗaukaka. To ka tabbatar da wannan, wato ka riƙe wannan kalma, tana da nauyi, tana da muhimmanci. Manzo ya zauna yana ta kiran mutane a lokacin ba wajabta yin sallah ba, ba wajabta azumi ba, ba wajabta zakka ko aikin hajji ba, sai da ya samu shekara kusan 10 sa'an nan aka wajabta yin sallah. Yana kiran mutane zuwa ga kadaita Ubangiji mai girma da ɗaukaka, don a nuna wa mutane lallai zuciyarmu ta ta'allaka zuwa ga Ubangiji. In khairan na samu Allah, in ma akasinsa ne Allah. Kowane irin abu dan adam ya koma zuwa ga Ubangiji mai girma da ɗaukaka, sai ya samu mafita akan komai. Allah ka ba mu mafita, Allah ka ba mu mafita. Sa'annan bayan wannan sai kai bawan Allah sai ka koma kuma zuwa ga abin da ya shafi wato yi wa kanka hisabi akan abin da ya shafi salloli, musamman waɗannan salloli guda biyar. Da Allah ya kuna fiha naqasun aw taqsiru, don me? Don kar a samu wato abin da ya shafi tawaya ko a ragi a cikin abin da ya shafi waɗannan salloli da Allah madaukakin sarki ya wajabta a kanmu bayan awwalu ma yuhasab bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salat. Shi sa ma mai ahalari yake cewa fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka allazi tusalli liwajhihi. To amma duk da haka, duk da wannan ƙoƙari da kake yi, to kar ka manta akwai kuma shaidanin da yana nan yana bibiyar ka. Duk da kayi ka an yi kama, an yi komai, an tada sallah, to yanzu ne kuma sai shaidan din ya zo gurin ka. A idan kai dan kasuwa ne, kai kayan nan da aka yi da wani zai zo ya saya, wannan nan da ya saba saya yau da zai zo, kaga ina da riba kaza. Da can kafin ka fara sallar baka wannan tunanin, baka wannan tunanin. A'a kai, yanzu in naje gida za su dama, za su ce mun ba su kuɗin ce ba ne, za su ce mun kaza. A'a, ina da yanzu watakila kuɗin makaranta yara za su tafi. A'a, wai kaza. Duk wannan da can baka irin wannan. Dan me? Dan ya hana ka lazzatu Jin daɗi na saduwa da mun wal musalli yunaji rabbahu. Mai sallah yana saduwa da ubangijinsa ne, to yana so ya hana ka jin daɗin wannan saduwa da Ubangiji mai girma da ɗaukaka, yana so ya hana ka jin daɗin saduwar. Saboda haka me zai yi? Sai ya zo ya takura ka yi irin waɗannan abubuwa. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Ya kai bawan Allah, ka fa sani cewa farkon abin da Allah madaukakin sarki zai binciki ɗan adam, kamar ya zo a cikin sunan wanda Abi Huraira ya rawaito, cewa farkon abin da za a binciki ɗan adam a ranar tashin alkiyama ita ce sallah. Wato idan ta yi kyau, to dukkan sauran ayyuka ana ga za su yi kyau abin da zai biyo bayanta. Idan kuma ba ta yi kyawu ba, sai a ce ku duba a cikin ayyukansa na taɗawa'i, shin za a samu guraren abubuwan da za a cike? Eh, in an samu, to ashe kaga lallai ana neman mu yawaita yin salloli na nafulfulu. Daga cikin sahabban manzo ma sallallahu alaihi wasallam, wata rana annabi ya yabi wani sahabi, ya yabe shi, ya yabe shi, sai ya ce sai dai kash, baya sallolin dare, baya sallolin dare, ma'ana baya nafulfulu da daddare. Kaga an samu naƙasu. Ba fa sauran nafulfulu da suke haɗe da farillai ba, a cikin dare ya tashi yana nafulfulu, baya waɗannan, sai aka samu ɗan naƙasu. To ina kai kuma watakila da idan an yi sallar azkar ɗin ma baka tsayawa ka yi. Bayan ka ce Allah astaghfirullah sau uku, Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika, Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yurja'u, da dai irin waɗannan abubuwa. Sa'an nan kai subhanallah subhanallah sau uku, a walhamdulillah sau uku, Allahu akbar sau 33, duk baka tsayawa ma ai wannan da kai. Ga muhimman abubuwa wanda za su zo a cikin wannan muhadara tamu. To idan an duba sai a cike da waɗannan. Shin ya kai bawan Allah, ka taɓa wa kanka hisabi na cewa yanzu waɗannan salloli na farilla da kake yi a shekarar nan da ta wuce, ka yi salloli biyar biyar? Idan ka duba biyar biyar sau 360, za su baka 1800 na sallolin da ka yi. To yanzu in ma ka ɗauki abu mai sauƙi cewa 360 wato sau biyar, haka ɗin da zai baka 1800. To ka taɓa tunanin waɗannan salloli da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mun, ka yi wa kanka hisabi sau nawa kai a cikin jam'i? Bayan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗaitar da sahabbansa wajen yin sallah a cikin jam'i, yana hatta makaho da baya gani ya zo ya yi tambaya a gaban annabi, ya ce kana jin kiran sallah? Ya ce ina ji. Ya ce ka amsa. To kai sau nawa ka zo a cikin jam'i? Ka tambayi kanka ya kai bawan Allah, waɗannan salloli sau nawa ka yi su a cikin jam'i? Ya kai bawan Allah, shin an samu naƙasu a cikinsu? Shin an samu kurakurai a cikinsu? Shin an samu rashin cika a cikinsu? Idan an samu, ya kai ka gyara? Ya kai bawan Allah, kana wa kanka irin waɗannan hisabi ko baka yi wa kanka? Wannan fa ita ce awwalu ma yuhasab bihi al-abdu yawm al-qiyamah. Shin bayan wannan mai kiran sallah ya yi kiran sallah, shi ma a cikin kiran sallar ai an shar'anta mana cewa duk lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah mu kwaikwaye shi, abin da yake faɗi mu faɗi. Allahumma sai dai in ya ce hayya ala sala ko hayya ala fala, mu riƙa cewa la haula wala quwwata illa billah, mu riƙa faɗin wannan. Shin idan ka gama, akwai addu'a da zaka wa kanka, lokacin karɓa addu'a ne. Shin kana wa kanka wannan? Allah yana karɓar addu'a a daidai wannan ƙarshen. Shin kana wa kanka irin wannan addu'a ya kai bawan Allah? Ka taɓa tsayawa ka wa kanka irin wannan bincike? In baka yi ba, to ka fara daga yanzu ya kai bawan Allah. Sa'annan lokaci ne na karɓa addu'a. Bayan haka, idan an kammala sallar, waɗannan azkar da ake yi, musamman akwai ayatul kursiyu. Hadisi yana nunawa ƙarara duk wanda bayan sallar farilla ya zai karanta ayatul kursiyu, to Allah zai sanya shi a gidan aljanna, sai dai in bai mutu ba. To shin kana tsayawa kai wannan? Ko kawai tunani kake daga an yi sallah sai ka tashi, ko tafiyar kake in ta kai ta kawo, Akwai wasu larurorin, ka san azkar ɗin da ake ci gaba da yi. Ai Allah ya ce mana allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ko da tafiya kake, wani muhimmin abu ya fitar da kai, amma ka san azkar ɗin da ake yi, to ka yi su. Shin kana yi, ya kai bawan Allah, ko ba ka yi? Zan ya yanzu a cikin tunaninka zaka ci gaba da yi, ya kai bawan Allah. Shin gashi a ƙarshen sallah ɗin nan lokacin karɓa addu'a ne, shin kana tsayawa ka roƙi Ubangiji alherin duniya da lahira? Sa'an nan kana roƙa wa iyalanka wannan alheri na duniya da lahira, ko ba ka yi, ya kai bawan Allah? Daga zarar an yi takbiratul ihram, nan ma akwai addu'o'i da ake kafin a shiga sallah. Kana wa kanka irin waɗannan addu'o'i, ya kai bawan Allah, ko baka wa kanka irin waɗannan addu'o'i? Mu dawo sallar juma'a, wacce watakila a shekara idan ka ɗauki cewa za ka yi sallar juma'a a kowane wata za ka yi guda huɗu, duk da dai wata shekara za ka samu sama da haka. To in ka yi lissafin huɗu huɗu sau 12 misali, zai baka kusan 48 ne a shekara. To 52. To kaga 52, to mukaddara 52. Ka san sati na shekarar abin nan yana dan fin wannan namu, yana dan fi. To mukaddara haka din ne, to ka yi sallar juma'a so 52. To shin wannan sallar juma'ar ka zo an yi ta da kai a cikin jam'i, ko duka ma sun kubuce maka saboda kana aiki, ka ce a larura? Akwai larurar da tafi abin da Allah ya wajabta a kanka, ya kai bawan Allah, in dai ba ya zama tafiya ba. Akwai lokun abubuwa da aka ɗauke wa ɗan adam yana halin tafiya da sauran abin da ya kama da haka. Amma in dai aiki ne na yau da kullum wanda ba karewa yake yi ba, yi ƙoƙari ka bar shi ka zo ka ribanci wannan wato lokacin.
A buɗe, aje aje.
Ya kai bawan Allah, shin a yi ta kanta sallar juma'ar, wato bayan haka akwai lokuta na amsa addu'a. Shin kana neman kana yin addu'a irin wannan cewa akwai wata sa'a wacce Allah yake amsar addu'a a ranar juma'a? Kana yawaita salati wa Mustafa sallallahu alaihi wa sallam a ranar juma'a, domin ya ce mu yawaita salati a gare shi a daren juma'a da ranar da wunin juma'a. Shin kana irin waɗannan abubuwa, ya kai bawan Allah, ko ba ka yi? Waɗannan kaɗan daga cikin abubuwa. To sai abubuwa na samu, wannan wajibi ne ka yi, amma akwai abubuwan da idan kai kuma za ka samu riba ne. Wannan riba ne, su ne na fulfulu ɗin, su ne na fulfulu da aka shar'anta mana wato mu yi, idan mun yi za mu samu. Shin misali kai bawan Allah, ko da baka iya karatun Alkur'ani gaba ɗaya ba, shin surorin da ka iya karanta su, ka ɗauki musahaf ka ɗan maimaita su, kana bin su? Idan Allah ya taimake ka, ko da wa in wa in ne, za ka iya yin katama. So nawa kai katama a cikin shekarar da ta wuce? Baka wannan, baka wa kanka irin wannan hisabi, ya kai bawan Allah, ko kana wa kanka? Bayan abin da Aisha take karantar da mu cewa wato allazi yaqra'ul Qur'an wa huwa mahirun bihi ma safaratil kiramil barara, wallazi yaqra'ul Qur'an wa yatata'atu bihi wa huwa alayhi shaqqun lahu ajran. Kana da lada guda biyu, ga ladan karatu, ga ladan wahala da kake sha, Allah zai baka. To so nawa kai haka? Ko da ba kai katama din ba, to so nawa ne daga cikin abin da Allah ya sa ka fahimta kake karantawa, kake maimaitawa, kake yin bitar su dan ka samu ladan da Allah yake baiwa masu karatun Alkur'ani, duk harafi ɗaya a baka lada 10 ko sama da wannan. Ya kai bawan Allah, akwai azkar na safe da yamma, kana yin su ko ba ka yin su? Duk wannan hisab ne fa da suke ƙarƙashin sallah, ba ma tabo abin da ya shafi azumi ba, zakka, aikin hajji, amma dai akan wannan dai. Shin kana irin waɗannan azkar ko ba ka yi? Ga wata babbar garaɓasa, bayan ka yi na safen nan, kafin ka tashi ka yi sallah raka'a biyu, nan ma akwai garaɓasa babba da Allah zai baka na lada. Kana irin waɗannan abubuwa? Kana salatul duha ko ba ka yi? Idan kana salatul duha, kaga za a samu cewa a shekaran nan ka yi salloli na duha har guda wato 300 muƙaddara da 60 ko sama da haka. Haka waɗannan azkar, haka waɗannan abubuwa duka za ka samu irin waɗannan lada na waɗannan ayyuka.
Shin sau nawa ka zo irin wannan guri da aka shirya na muhadara a shekarar da ta wuce? Ka wa kanka irin wannan hisabi. Shin ka taba zuwa ma ka halarci irin wannan guri mai mahimmanci na muhadara ko wata halka da ake ba da ilimi don ka zauna ka amfana da abin da za a karantar a gurin? Ka wa kanka irin wannan, ka tambayi kanka, ya kai bawan Allah. Idan baka yi ba, to ga sabab. Allah ka tsare mu, Allah ka sa ba mu daga ciki. Sabab na khusran, taɓewa. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Fa hiya kullu masiyatin, dukkan saban Allah da bawa zai zartar da lokacinsa mai mahimmanci a cikin rayuwa, to yawa kansa irin wannan hisabi. Fa yuhasabu al-abdu nafsahu ala zunubi wal ma'asi. Ga laifuffuka da yake, ga sabawa Allah, ga sakaci akan abin da yake na wajibi bai yi ba. To yanzu ka riƙa nadama. Wuraren da za a cike a cike, wuraren da ba za su ci kuma mu ta istighfari, kamar yadda na gaya mana can. A musiba takan yi yawa wa al'umma, bala'i yakan saukar wa al'umma a lokacin da al'umma suka yi ingimasi cikin sabawa Allah. Allah yana yafewa ya ɗebe wannan musiba a lokacin da bayi suka dinga tuba zuwa ga Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Allah ka karɓi tubanmu. Wani bawan Allah, lokacin da ya shekara sama da 70, sai ce, to bari in ɗan wa kaina hisabi kaɗan. Ya ce, to yanzu in kaddara cewa tun daga balagata na samu sama da shekara 50 da wani abu. Bari in ga cewa 50 da wani abun nan, in yi lissafin sun ga cewa kwanakan shekara ɗin nan 300 muƙaddara da 60, muƙaddara haka. Idan ya yi so 50 ko kuma a'a ya yi ko 56 ko da wani abu ko ɗan sama da haka kaɗan, zai baka wajen dubu a kwana 20,000. Kwana 20,000. Sai ya ce, to yanzu misali idan da a ce kullum ma so ɗaya nake saba wa Allah, so ɗaya tal, idan a yau Allah ya karɓi rayuwata, zan sadu da Ubangiji ina da laifuffuka guda 20,000 kenan. Wannan ya sa shi baka yake kuka. Wannan fa takadiri ne, kaddarawa ne. Amma ka san yadda zuciyar nan tamu take da Allah ya sifanta ta da cewa innan nafsa la'amaratun bisu'i. Ta fi haka, mun fi haka, mun fi haka. Allah ka tsare mu, Allah ka karɓi tuban mu, Allah ka karɓi tuban mu. To wannan sababul khusran ne. Allah ka tsare mu, Allah ka sa ba mu daga ciki. Saboda haka yi nadama, nadama mai tsanani. Allah muna roƙonka kar ka sa mu daga cikin bayin Allah da bayan sun gama aiki, wato za su zama cewa ko Allah ya karɓi rayuwarsu, su zama cewa an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah. Kar mu zama daga cikin irin waɗannan bayin Allah. Mu zama muna masu nadama akan abin da Allah ya wajabta mana, ba mu iya ba da wannan abun ba, mun yi sakaci, mun bar waɗannan abubuwa, kuma mun kasance daga cikin mutane. Kar Allah ya sa mu kasance daga cikin mutane masu istihza'i ga dokokin Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Ya Allah, muna roƙonka kar ka sa mu daga cikin irin waɗannan bayin Allah waɗanda Allah ya sifanta su da cewa ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Kar ‘ya'yanmu da dukiyoyinmu su shagaltar da mu ga barin ambaton Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sa ba mu daga cikin irin waɗannan wato bayin Allah waɗanda waɗannan ‘ya'ya da dukiyoyi za su hana mu wato bin Allah. Sa'an nan ya zama cewa mun ciyar da dukiyoyinmu, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akkartani. Bawa ya riƙa cewa, ya Ubangiji, ina ma da za ka jinkirta mun, ina ma da za a jinkirta mun, wato dan in yi wato ayyuka waɗanda suke kyawawa. A Allah ka sa ba mu daga cikin irin waɗannan bayin Allah da za su kasance a cikin irin waɗannan hali. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Ya kai bawan Allah, a gurguje, shin ka taɓa irin wannan tunanin na cewa Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya yi maka ni'imomi masu yawa?
Ni'imomi masu yawa waɗanda suke ba za ka iya lissafta su ba, kamar yadda Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba za ka iya ba. Daga cikin ni'imomin ma da Allah ya yi mana, babban ni'ima shine ka saba wa Allah, Allah ya rufe asirinka, Allah ya jefa ma soyayyarka a zukatan bayin Allah, ya sanya bayin Allah suna yabo a gare ka. Duk wannan rufin asiri ne babba na Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Duk da ta wani janibin, ta wani ɓangaren ka saba masa, baka bi dokokinsa ba, amma sai Allah cikin ikonsa da ni'imarsa da fawwalawarsa sai ya maka irin wannan ni'ima. Allah mun gode maka. Sai ya maka irin wannan sutura. Allah mun gode maka. Akan haka ayyin ni'amatai ne, ka tambayi kanka wa'anne ni'imomi ne daga cikin ni'imomin da Allah ya mun wanda suka fi girma, wanda zan ci gaba da gode wa Ubangiji a kansu? Shine rufe asirin da Allah ya yi wa bawansa. Satartani bihi aw ala sana'in, Allah ya rufe asirina, ko kuma Allah ya jefa yabonka a cikin zukatan bayin Allah suna yabonka duk da ka saba wa Allah. Wannan al'amari ne wanda yake babba. Za a ga da yawa daga cikin bayin Allah suna yabo a gare ka. Yau inda a ce Allah zai kwaranye ya wato ya kunyatar da kai, sai ka kasance wato daga cikin bayin Allah kaskantattu. Allah ka tsare mu. Ya kai bawan Allah, kar kyawawan ayyukan ka su ruɗe ka tsakaninka da Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Bayan Allah, bayan sun yi aiki na gari kuma suna ƙara ƙasƙantar da kawunansu a gaban Ubangiji, suna ƙara tawazu'u a gaban Ubangiji mai girma da ɗaukaka, suna ƙara neman yardar Allah. Kyawawan ayyukansu su suke ƙara kusantar da su kuma ƙara neman yardar Ubangiji. Kamar misalin da ne mana a baya, irin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallah za ka gama, bayan ka gama sallar, aiki ne fa babban aiki daga cikin ayyukan lada, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu, amma zaka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sallah fa ka gama, amma saboda koyarwar Annabi a nuna maka cewa ko ka yi kyawawan ayyukan ma ka nemi gafarar Allah, kar wannan aikin ya rudar da kai ka ɗauka cewa shikenan kai ka samu a yardar Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Bayan Allah da suka gabata ba haka suka zama ba. Kana irin wa kanka irin wannan tunani ko baka wa kanka, ya kai bawan Allah? To in baka yi, ka ci gaba da yi. Kar ayyukanka su rudar da kai, ko iliminka, ko kira da kake zuwa ga addinin Allah, ko bautar Allah, duka waɗannan kar su rudar da kai. A'a, ka ɗauka wata ni'ima ce daga cikin ni'imomi da Allah ya yi maka, kuma kana ƙara gode masa, kana ƙara kusantuwa zuwa ga Ubangiji mai girma da ɗaukaka. To da irin wannan kiyasi ne, da irin wannan muhasaba ne, hisabi da zaka wa kanka, zaka gane cewa ga guraren da na samu naƙasu, ga kuma inda a tunanina da kyakkyawan zatona ga Ubangiji nan guraren kuma na cika shi, bari in ƙara zage damtse wajen yin wannan ayyuka. Nan kuma inda ban cika ba, bari in ta neman, ina ta istighfari zuwa ga Ubangiji. In kuma abin da yake karɓar ƙara'i ne, sai karama shi. To a nan ne kai bawa za ka gane kai bawa ne. Innal abda ya'rifu annahu abdun wa innar rabba huwa rabbun. A nan ne za ka gane ashe ni bawa bawa ne, Ubangiji kuma Ubangiji ne. Duk da irin waɗannan abubuwa da nake, amma Allah yana ƙara kwaranyo min da ni'imarsa, Allah yana ban ni'imarsa, Allah yana ƙara rufa min asiri, Allah yana ƙara min kaza, yana kaza, yana kaza. Ka ci gaba da godewa Allah, kana bautar Ubangiji mai girma da ɗaukaka, ya kai bawan Allah. Wannan haka ake so mu wa kanmu irin wannan hisabi. Shin kai bawan Allah ka taɓa shiga ɗaki ka rufe kanka? Ke bawar Allah kin taɓa shiga ɗaki kin rufe kanki, kina tunani akan abin da kika aikata tsakaninki da Ubangiji mai girma da ɗaukaka, wanda ya dace ko wanda bai dace ba? Inda aka samu irin wannan naƙasu, yaya zan yi in gyara ta ɓangaren Ubangiji? Inda kuma aka samu wato daidai ɗin, ya zan yi in ƙara? Ko baka irin wannan? Sal nafsak, tambayi kanka, ka ce wa zuciyarka, ya ke zuciyata, ba ni da wani wato abu mafi tsada, ni'ima babba Da Allah ya mun kaman wannan rayuwar da Allah ya sa ina daga cikin bayin Allah masu rayuwa a bayan ƙasa. Wannan ni'ima ce babba daga cikin ni'imomin Ubangiji. In babu rai shikenan kuma ai duk abin da ake kuma neman nema ɗin nan yanzu sai dai a binciki menene ka aikata. To yanzu tun da Allah ya sa kana daga cikin rayayyu, Allah ya sa ina daga cikin rayayyu, to in tambayi kaina, wannan ita ce bida'a, shine kaya mafi tsada. Wannan lokacin da nake ciki shine lokaci mafi tsada. Yaya zan yi in ribanta da wannan lokacin kafin ya kubuce mu? Kana wa kanka irin wannan tunani, ko ku kawai zuciyar ta ɗauke ka cewa a ina so in yi kaza, ina so in yi kaza? San zuciya ba ta tsufa, ko tsoho ka same shi zai tashi da kyar, yana da buri. Ba ta tsufa ita, jikin ne zai tsufa amma zuciya ba ta tsufa. Saboda haka Allah ya sanya mata buri da yawa. In ba da haka ba, ai da mutanen da suka tsufa da yawa da sun bar wasu abubuwa masu yawa. Allah ka taimake mu.
Amin.
To ka tambayi kanka akan wannan babban ni'ima da Allah madaukakin sarki ya yi maka. Ka sani cewa in la al'umur faqad ra'a ra'sul bida'a. Idan wannan rayuwa ta zama babu ita, to babban ni'imar da Allah ya yi maka ta zama babu ita kuma. Abin da ake nema ka yi kaza ka bar kaza kuma ai duk babu, sun faɗi. To ka tambayi kanka akan irin waɗannan abubuwa. To ya ka gabatar da irin wannan babban wato ƙwaƙƙoluwa na wannan ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya yi maka, ya sanya ka daga cikin bayin da aka jinkirta muka shiga yanzu yau sabuwar shekara har muna 19 a cikin wannan wata na Almuharram. Muna daga ciki, sai dai ba mu san abin da Allah zai hukunta a cikin shekarar ba a kaina ko a kan wannan, Allah ne ya barwa kansa sani. Amma dai kyakkyawan zatonmu, wannan shekara da ta gabata yanzu mun shiga sabuwa, kuma za mu ƙara zage dantse wajen bin Allah, wato da bautata wa Ubangiji mai girma da ɗaukaka. To ka gaya wa ita zuciyar, kar fa ta kasance daga cikin wanda za ta kasance a iza ja'a ahaduhumul mautu qala rabbirji'un. Idan mutuwa ta zo, waɗanda za su riƙa cewa Ubangiji, ya Allah ka mayar da mu duniya, la'alli a'malu salihan fi ma tarakatu. Ta iya yiwuwa ka ga nan ma bai haka ka bai tabbatar ba, la'alli lam atayaqan, bai sakankance ba, ta iya yiwuwa wato in yi aiki sace masa kalla, babu, ba za a mayar da kai ba, babu komawa duniya. Duk wanda aka karɓi ransa baya kuma komawa zuwa wannan duniya. Wato kalla, wannan shine amsa ta wannan wato roƙo da yake yi. Saboda haka za a ce masa ba za a amsa wannan roƙo nashi ba. Ya ke numfashi da Allah madaukakin sarki ya jinkirta miki har kika kai irin wannan lokaci, to lallai kar ki tozartar da irin wannan lokacin. Waɗannan numfashin suna da tsada, ana lissafta su ne, ana kidanye su ne. Kowane ɗaya daga cikin mu numfarfashin da zai yi a kidanye suke. Idan sun lokacin ya cika ya gama, to shikenan kuma ma'aduda ne. Wai ya nafs, kai can ki yake zuciya, in dai har kika yi tsaurin kai kika saba wa Ubangiji mai girma da ɗaukaka, ko kika ɗauka cewa lokacin da kike saba masa Allah baya ganin ki, la, in kin aikata haka to kamar biki imani ba. Duk wanda ya imani ya tabbatar da duk inda ya shiga ya saba wa Allah, Allah yana ganin sa. Allah masani ne, alimul gaibi wa shahada ne. Shi sa ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukfi sudur. Duk abin da dan adam ya ɓoye a zuciyarsa, Allah masani ne da wannan abu. Shin ke numfashi ba kya tunanin cewa lallai mutuwa shine fa mau'idiki, lokacin da aka iyakance wa wannan numfashi shine mutuwa? Kabari zai zama shine shimfidar wannan gangar jiki, ƙasa za ta zama ita ce a kabari zai zama shine gida, ƙasar ta zama ita ce shimfiɗa, tsutsa ta zama shi ita ce abokin wannan jikin.
Sai dai waɗanda Allah, illa man rahima, sai wanda Allah ya kare gangan jikinsu, ya tsare jikin. Akwai bayan Allah da ƙasar ba ta cin jikinsu. Muna roƙon Ubangiji mai girma da ɗaukaka a ƙarshe ya azurta ni da ku da faɗin abin da yake. Muna roƙon Ubangiji ya sanya mana ikhlasi a cikin abin da muka faɗi. Muna roƙon Ubangiji ya sanya ayyukanmu su zama karɓaɓɓu. Muna roƙon Ubangiji abin da muke a ɓoye da sarari, Allah ka amsa mana, Allah ka amfanar da mu da abin da muka faɗi, Allah ka amfanar da mu da abin da muka ji, domin shi ne majibincin al'amuranmu, shi ne mai iko akan komai. Abin da na faɗi, ina roƙon Ubangiji mai girma da ɗaukaka Allah ya amfanar da mu a cikin waɗannan 'yan mintuka ko kuma ɗan awa ɗaya haka dai ko kusan haka, inda kuma aka samu kurakurai, to Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mun, ƙarancin fahimta ta ne. Ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka, waɗanda suka san abin a sai su fahimtar da 'yan uwanmu. Allah ka datar da mu, Allah ka datar da mu. Wassalamu alaikum.